Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel taku mai suna Hausa Crypto. Yau insha Allahu darasin namu zai ɗora ne akan yadda za ka yi amfani da EasyPay Ghana, ka yi amfani da kuɗi na Ghana ka je Binance ka sai USDT, sannan ka je ka ƙara siyarwa ka samu riba. Wannan shi ne abin da za mu nuna muku a yau. Wanda suka fara kallon mu, ina roƙo da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Za mu tafi cikin abin yadda yake. Ga wanda dai ba su san wannan application ba, bara in nuna musu shi don su rarrabe tsakanin da yake ƙwaya biyu ne application ɗin. Akwai Easy Pay Ghana, wannan shi nake nufi, wannan application za ku ga an sa Easy Pay Ghana. Akwai kuma Easy Pay Sal, shi wannan XOF ake siya, wanda na yi tutorial a kansa kwanakin baya. To za mu tafi kai tsaye zuwa Binance ɗinmu ne yadda za mu nuna muku yadda abin yake. Idan ka shigo Binance ɗinka kamar haka, za ka danna nan inda aka saka P2P. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan na danna inda aka sa P2P. Abu nan abin da za ka yi idan ka shigo nan, sai ka danna can sama inda yake akan currency na Najeriya, in a ɗan Najeriya ne kai, sai ka danna nan, sai ka zaɓi wannan GHS ɗin, shi ne wato Ghanaian shilling, sai ka danna shi, ga shi nan ya tafi loading. Farashin abin da suke saida duk dala shi ne, za ka iya siyan dala da kuɗin Ghana, shi ne in ka ba da kuɗin Ghana guda 6.40 za a baka 1 USDT. Akwai kuma wanda zai ce guda 6.41 shi ne za a baka 1 USDT. To a nan insha Allahu za mu yi amfani ne da wanda yake da yadda za mu iya covering na wannan tsari na cinikayya da ake yi a wannan application mai suna EasyPay. Za mu duba alal misali mu ga ga wani nan ya ce daga wannan kenan nake nufi. Idan kuka lura ya ce daga 1,000 ne zuwa 13,000 za ka siyi GHS a gurinsa. Amma farashinsa shi ne ɗigo 6.42. Sannan kuma payment method ɗinsa dole idan ka shigo shi ma ka lura da shi sosai, shi ne MoMo, wato MTN Mobile Money, da shi za mu yi amfani. Sunansa Mamudan. To za mu tafi cikin wannan ɗin, sai mu danna nan inda aka saka buy. Ga shi nan kamar yadda kuke gani na danna buy. A nan idan ka shigo nan sama za ka rubuta adadin wannan ɗin da kake so ka siya. Alal misali za mu rubuta shi wannan application na EasyPay Ghana, abin da ake fitarwa na GHS shi ne guda 1,000. To za mu yi ƙoƙari mu covering ɗin ƙwaya 1,000 ɗin yadda za mu saka adadin kuɗinmu, sannan da kuma kuɗin da za su yi charges. Ma'ana alal misali kamar haka, minimum ya ce 1000 za a siya, bara mu saka 1000 ɗin kawai. Ga shi nan za mu saka 1000. Idan ka shigo nan sai ka danna buy, kamar dai kake yin P2P a naka. To ga shi nan ya saka za mu samu USDT 157. To za mu danna payment method ɗinsa. Amma dai ga shi nan ya saka wani message haka, bara mu karanta message ɗin. "Welcome, I don't accept payment from Eversend or Trust Remit. Cancel order in that case, please." Ɗan bayanai yake na cewa fa baya karɓan Eversend, payment da Eversend ko kuma Trust Remit, sabida ka san wasu wani lokacin suna da ‘yan matsala a tattare da su. To abin da za mu yi a nan, za mu shiga mu duba payment ɗinsa.
Tap to payment page. To ga shi nan, abin da nan shine za ka yi amfani da, ga shi nan an sa maka full name ɗinsa shine Mamudan Enterprises. Nan kuma mobile phone da kuke gani ita ce lambar da za ka ɗauka, ita ce lambar account ɗin da za ka tura mai kuɗin. Sai ka danna copy. Yawwa, copied successfully, ga shi nan na kwafi lambar tasa. To yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu tafi cikin application ɗinmu na EasyPay Ghana. Wannan shine application ɗin kamar yadda na yi muku bayani, shine EasyPay Ghana. Idan ka shigo, wannan ita ce fuska ta farko ta wannan application, za ka danna nan inda aka saka mobile money. Inda aka saka wannan mobile money ɗin nan za ka shiga. Za mu danna shi. Farko za ka saka key ɗin da yake kan wayar. Daga nan ga shi nan na saka nawa key ɗin. To ga wanda za su yi amfani da kati na exclusive na Access Bank, za su zaɓi wancan option one ɗin ne domin shi ne yake karɓar wannan kati na exclusive card. Idan kuma ba shi za ka yi amfani da shi ba, ko da wani kalar katin ne, za ka iya amfani da option one ko option two, duk kana da wannan zaɓi. Yawwa. Wannan kuma za ka ga refund and reward account. Wannan idan alal misali ka zuba kuɗi ne kuma kuɗin naka ba ka siya abin da kake so ka siya ba, sai suka maƙale a ciki, to za ka shiga nan, shine za ka danna refund, ko kuma wani reward ne, alal misali ka ɗan yi musu referral sun baka kyauta, za ka yi amfani da shi wannan ɓangaren. To amma a nan dai za mu bar shi akan option one ne, a zaman za mu yi amfani da kati na exclusive card na Access Bank. Idan ka shigo nan, za ka danna nan inda aka saka select service provider. Inda aka saka select service provider, nan za ka shiga. Tunda a can hanyar payment method ɗin wannan merchant ɗin da muka gani shine MoMo. Saboda haka sai mu danna nan mobile money. Mun zaɓi service provider, wato MTN kenan, su ne za su kula da wannan transaction da za mu yi. Nan kuma abin da za ka yi, lambar wayar da ka kwafo can wanda nake gaya muku ita ce account ɗinsa, to ita za ka saka a nan gurin, za ka yi pasting tunda daman kwafo ta muka yi. Ga shi nan ta tafi searching, ga shi nan kamar yadda kuke gani nan ta kamo sunan shi wannan mutumi Mamudan Enterprises kamar yadda na nuna muku a nan. Ga sunansa nan a nan ta kawo mana. To nan ga shi an saka account description, za ka iya yin bayani ne kawai, alal misali in ka ga dama za ka iya sa mai payment kawai a nan to Mamuda, in ka ga dama kenan za ka iya sa mai haka. Sai ka danna nan in ka ga dama kana so ka yi saving ɗin shi wannan merchant ɗin. Idan muka danna nan shi ne zai kai mu shafi na gaba, ko in ce feji na gaba, inda alal misali bara ku gani. Ok, afuwan, ba mu saka adadin XOF ɗin ba. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan a can daman na yi muku bayanin cewa idan za ka tura XOF za ka yi lissafi ne. XOF guda 1000 ne yake fita. To a can mun saka mai XOF guda 1000 za mu tura mai, kamar yadda kuke gani a nan ga shi can. Mun sa mai za mu tura mai XOF guda 1000. To amma kuma XOF guda 1000 ɗin nan idan muka ce a nan za mu tura mai su, za ku ga adadin ya kai XOF guda 1,140. Kun ga ya yi yawa kenan.
To abin da za ka yi idan ka zo nan gurin, tafi da yanzu wannan account ɗin da nake amfani da shi ba su yi verifying ɗinsa ba. Kawai dai ina so na yi tutorial ɗin ne akan yadda, tunda wasu sun damu suna so su ga yadda ake wannan transaction na EasyPay. Sun riga sun mallaki kati na exclusive kuma sun rasa ya za su yi amfani da shi. To saboda wannan tambayoyin ne ya sa na ɗauko wannan zan nuna muku shi. Za ka iya saka kamar alal misali abin da ya kai haka. Kun ga nan ga shi nan abin da za ka tura kenan zai kai, idan ka saka GHS guda 966, ka ga abin duk da haka ya haura. To za ka iya ragewa ka saka 5, nan ma ya haura. Sai mu rage mu saka 4 mu gani ita kuma ya za ta bamu. 4 ɗin ma ta haura. To bara mu saka da wannan ɗin ma ta haura. To ga shi, tsaya mu ga. Wannan shi ne adadin da muke so, amma shi ma ya haura. Amma bara mu saka 0.9, 0.9 ɗin ma ya haura, 0.7, 0.1. To za mu iya saka haka. Kun ga ya zama muka tura, za mu saka alal misali tun a farko abin da za mu saka za mu fitar kenan a nan gurin. Shi ne za mu saka wannan adadin 961 don mu yi covering ɗin wancan 1000 GHS ɗin da muke so. A can asali kuɗin da aka tura shi merchant ɗin za ka rubuta mai wannan 961 za ka tura mai, haka za ka rubuta domin ya zama daidai da lissafin ka fitar da GHS guda 1000 maimakon nan guda 1000 da na sa mai a nan gurin. Kun ga akwai mistake kenan. To amma tunda abu ne wanda muke yin sa na tutorial, kar ku damu, idan mutum ya zo sai ya kula da wannan lissafin sosai da sosai. Yadda abin yake kenan. Sai mu danna nan send money. Are you sure you want to pay? Sai ka saka yes, pay. To abin da za su bamu message a nan, your document is pending, document verification is pending. Wannan account ɗin yana pending ne na verification. Saboda haka inda baya pending verification, a nan pejin da su kai mu na gaba shine pejin da za ka je ka saka lambar ATM card ɗinka da komai da komai, sannan su turo maka OTP, sai su ciri wannan kuɗi. Shi kuma za su ciri kuɗin ne directly daga account ɗinka, ba sa ajiyar kuɗi a nan. Sai dai in kuɗinka sun kasance ba su tafi ba ne sai su ajiye maka su a nan. Kamar yadda na yi muku bayani, inda suka saka wannan refund ɗin nan na nan gurin da aka saka refund, shi ne za su ajiye maka kuɗinka idan yana nan gurin kenan. Za su tura mai kuɗin ne kai tsaye inda ya kai mu fejin da nake muku bayani. Sannan kuma in saka OTP, sai su zari kuɗin a tura mai, ni kuma sai in yi screenshot, sai in koma Binance kamar haka. Sai in danna transfer notify, sai in faɗa mai cewa na fa tura wannan kuɗin. Shi kuma zai gani, sai ya releasing ɗin wannan USDT ɗin, shi kenan ciniki ya kammala. Wannan shine yadda ake wannan transaction ka samu riba daidai. Misali yanzu wannan da na yi, alal misali a taƙaice, za ka samu ribar da ta kai ta ₦7,000. Shi ne mafi ƙarancin ribar da za ka samu tunda ta kai kusan $155. Wannan shine yadda ake wannan transaction na wannan application mai suna EasyPay. Mun gode, sai wani lokacin da za mu ci gaba da kawo muku wasu sababbin videos ɗin.